أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu damar dawowa a wannan juma'a wanda wasu na cewa yau 8 ga watan 7 na Islam, wasu na cewa 9 ko? Ala ayi halin, duk yadda dai matsaya ta tsayu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya muna jagora. Kamar yadda aka sani, yan uwa musulmi, kuma na saba faɗa a wannan mumbari mai albarka cewa shi addinin musulunci yana da faɗi da yawa. Ko yaushe ne da ‘yan uwa muka hau wannan wuri, za ku lura mukan ɗauko wasu ɓangarori daga cikin addinin musulunci, sai mu ɗauki ɗaya ɓangare mai magana a kansa saboda tunatarwa da amfanuwa a gare shi. To a yau ina so in tunatar da mu abin da ya shafi zaman kabari, shine barzakh, kafin tashin alkiyama. Zaman kabari, barzakh, kafin a hura ƙaho na ƙarshe mu fito zuwa gari karɓar abubuwan da muka adana. Allah maɗaukin sarki ya sa mu adana abubuwa masu kyau. A bisa wannan, a suratul Rum, Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya wa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan mun dawo mun ɗauka ta aya 49, bayan bayanan da na gabata, Allah subhanahu wa ta'ala a faɗarsa bismillahir rahmanir rahim ya ce wa in kanu min qabl, idan har ya kasance kafin wannan lokaci da ake saukar ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wahayi, ko aka bashi alqur'ani, ko zuwan sa na matsayinsa annabi manzo kuma shugaban manzanni a duniya baki ɗaya, an yunazzala alaihim min qablihi la mublis, ana saukar da irin littattafai da suka gabata na annabawa, amma za ka gani waɗanda aka aiko zuwa gare su suna kaura kai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fanzur kadiba ila asari rahmatillahi, ba dai irin alamomi ko taskoki na rahamar Allah subhanahu wa ta'ala, kaifa yuhyil arda, Ba'da mautiha, yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake rayar da ƙasa bayan mutuwarta. Yanzu duk inda ka je jeji, akwai inda za ka je ka samu ciyawa mai ɗanya, amma akwai inda za ka je yanzu babu yadda za a yi ka samu ciyawa ɗanya, duka wurin ya bushe, iska ta rufe, ta faɗi, iska ya yi, iska ya kwashe, ba komai sai bakon wuri. Amma da an yi ruwa, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya rayar da ita, ka yi mamakin ya aka yi ƙwaya ta zo a wurin, kuma haƙƙi ya sake fitowa bayan yanzu ba komai a wurin. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala, don haka mu lura da irin waɗannan gurabu na rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah madaukakin sarki ya ce, inna zalika la yuhyil mauta. A yin hakan dai Allah madaukakin sarki ke rayar da matattu. Ai haka ga bishiya, amma mu ko kaga abubuwan gona, amma mu rasuwa mutum zai yi a rufe shi. Wata makabartun a nan garin har mai ake yana ina babu. To kamar yadda ka ga wannan farkon ba komai, amma da an yi ruwa a alamokin sarki ya raya jeji ya koyi wanda babu wani mai farko a duniya da zai iya raya duniya, wato asalin duniyar nan. Wannan tsiran su dinga fitowa a koma shar, a sai dai ka ɗebi wani wuri, wata yarta ka cike ta da ruwa ka shuka, cikin rahamar Allah da son sa sai ya taimake ka ya fito ma da shi ka samu abin da za ka ci. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma Allah subhanahu wa ta'ala mai iko ne a dukkan komai. In ya so yana iya barin mu a cikin damana sharkaf, in ya so yana iya barin mu a cikin kaka sharkaf, in ya so zai iya barin mu a cikin rani mu ci gaba da konewa. Muna yin baƙi kamar yadda wasu sashen wasu ƙasashe za ka ga ranar ta yi yawa, in sun zo har baƙi suke yi, musamman kai da ba eriyan ka ba in ka je wuri. To in Allah maɗaukin sarki ya so sai ya bar mu a wannan lokaci. Allah subhanahu wa ta'ala aya ta gaba ya ce, wala in arsalna rihan, idan har muka aika masu wani iska, fara'ahu musfarran, suka gan shi jawur, suna jin tsoron shi. Sai kana ƙauye farkon damuna ka ga iska jawo, ko muna gani wannan da zallu min ba'dihi yakfuru. Amma bayan wannan tsoron, bayan ya tafi, za a ga mutane sun doge bayan wannan iska, za su doge a matsayinsu na kafirci, za su yakfuru ko za su dinga yin kafirci, a za su dinga yin ayyuka, za su kin yarda da wa'azi, duk abin da aka gaya musu su yarda, duk abin da muka gani aya ce, kamar yadda za mu gani ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fa innaka, lalle to lalle kai, la tusmi'ul mauta, ba za ka iya jiyar da mamaci matacce ba. Duk kiran da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai, shi ya fi kowa daraja a duniya. Ba halitta mai daraja manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, babu wata halitta mai albarka manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, babu wata halitta wanda Allah subhanahu wa ta'ala ke girmamawa irin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ke karɓa addu'arsa nan take, ba wanda Allah subhanahu wa ta'ala ke lallashi kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba kuma halittar da ya fi so kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma ku saurara ku ji abin da ya ce. Fa innaka, kai to fasara abu duk inda kaga fa'o to kuma aka sa nunin ta, fa innaka, kai to, la tusmi'ul mauta, ba ka iya jiyar da matacce. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a duniya babu wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fi ƙauna kamar Annabi Ibrahim alaihi salam. Amma bai iya jiyar da Annabi Ibrahim alaihi salam da ya rasu, shi ne kakansa babu, domin Allah cewa fattabi millata Ibrahim, ka bi hanyar da Annabi Ibrahim alaihi salam ya, amma bai iya jiyar da shi. Ku bi wannan abu da kyau, baya iyawa, amma sai ka tashi ka je kabarin wani kana roƙonsa. Duk wanda ya mutu ba kai kake da buƙata da shi ba, shi yake buƙata da. Ku dibi darajar nan da na ambato, na zana na zana, amma sai Allah ɗaukin sarki ya ce inna Allah, lalle shi Allah, wa mala'ikatu, da mala'ikunsa, yusalluna ala nabi, suna salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, sallu alaihi wa sallimu taslima, ku yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam gayar salati. Ya sahabbai suka tambayi manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kaifa nusalli alayka, ya za mu yi maka salati? Sai ce qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Amma kai ka tambara wurin kabari kana roƙon wanda ya rasu akan duk duniya, sahabban da na shahada kafin rasuwar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sahabban da na rasu kafin rasuwar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, babu waɗanda Allah madaukakin sarki a aya duk su sai ina Abubakar, Allah ya ce ka gaya masu abin da za ka roƙa masu Allah. Ka cikin suratul Tauba, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Haka ake mu waɗanda suka rasu, amma sai ka dan fara zuwa wani kabari kana roƙon mutum. To ka ji abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, fa innaka la tusma'ul mauta, baka iya jiyar da matacce, wala tusma'u summa du'a, kuma duk yanda kake kira kurma, iza wallaw mudbirina, idan kurma ya tashi ya balle da ku, duk yanda kake kira baka iya jiyar da shi ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In kuma yanzu kana so ka kira wanda ya rasu, ka kira wanda ya rasu in kana so ya amfanar da kai, to in ka san kurma dundun a wurin wani abu ya faru ya ruga, ko kuma moto ta zo za ta buge shi, ka fara kiran sunansa, ya Ibrahim, ya Abubakar, kuma kurman yana gudu. In dai har kurman nan zai dawo ya kauce, to wanda ya rasu zai iya taimakon ka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce mu aka yau Juma'a nan, in ka je da daddare ka zauna, afuwan da safe, idan hadisi ya tabbatar mana in kai fara a zakar ka roƙi Allah, kuma ƙarshe ka fara Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Abu na farko za ka samu lada in dai har rana ta fito lokacin a ranar Juma'a kenan, har lokacin da za ka fara walaha, ka tsaya kai raka'a biyu, kamar ka samu ladar menene Juma'a. Sannan kuma duk abin da ka roƙa wa bi iznillah yana ɗaya daga cikin lokacin da ana tsammanin Allah ya karɓa maka. Ka kira manzon Allah ne ya zo ya taimake ka kamar yadda wasu suke da awa a cewa kai Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Jala mulkin sarki ya ce wa ma anta bi hadi ummin an dalalati, kuma ka iya shiryar da makahu akan min batan da yake cikin misali bata. Kun san wannan idanu namu ba su suke makancewa, kunnuwanmu ba su suke kurancewa. Allah madaukin sarki a cikin suratul An'am ko Walaqad zara'na li jahannama kaseeran min al-jinni wal insi lahum qulubun, suna da zukata, la yafqahuna biha, ba sa iya fahimtar gaskiya da ita. Wa lahum a'yun, suna da idanu, la yubsiruna al-haqq, la yubsiruna biha, ba sa iya kallon gaskiya da ita. Wa lahum azan, suna da kunnuwa baka baka, menene? La yasma'una biha, ulaika kal an'am. Allah madaukin sarki ya ce ga sunan kamar dabbobi, bal hum adallu. Allah madaukin sarki ya ce sun fi dabbobi bace. Don haka Allah madaukin sarki ya ce baya manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baya iya shiryar da makaho daga irin wannan bata da kafirci. In tusmi'u, babu wani wanda za ka iya jiyarwa, illa man yu'min, sai wanda ya yi imani bi ayatina, da ayoyinmu Allah subhanahu wa ta'ala da iradarsa. Wannan in baka yi karatu ba, wanda yake alil kitab kirista ya karatu sai kuma ce maka nan Allah wannan jami'i ne, wanda ayoyin mu ko sai ka ce Allah subhanahu wa ta'ala da iradarsa. Fahim muslimuna, kuma alhali musulmi. Don haka kana musulmi kana cin amana, kana musulmi kana zina, kana musulmi kana shan giya, kana musulmi kana ƙarya, kana musulmi kana yaudara, akwai matsala. Bari ku ji gaba abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce. Ba muslimuna su ne waɗanda suke musulmai kawai. Ai akwai abin kunya ofis ɗin ɗaya da wanda ba musulmi ba, wani wanda ba musulmi ba ya zo ya ce kai canka, ka ji kunya, ka kunyata kanka, don wallahi ba ka kunyatar da musulunci. Kun ji abin da Allah maɗaukin sarki ya ce, wa ma anta bi hadil umi an dalalatin, baka isa ka shiryar da makaho ba daga batarsa. In tusmi'u, wanda kake iya jiyarwa, illa man yu'minu bi ayatina, face wanda ya yi imani da ayoyinmu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ko an yi imani da ayoyin, fahum muslimun, kuma su ne waɗanda suke musulmi. Eh? To saurara mu je ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu Allahu allazi khalaqakum, Allah shi ya halicce ku, min da'afin, daga rauni. Ƙasa ga ta nan, ka je ka dinga saranta, ka kwashe ta daga wani wuri ka kai ta Marbata, ka ɗauko daga Marbata ka kai Sabon Tasha, ka ɗauko yashi daga Sabon Tasha ka kai shi Zaria, ka ɗauko daga Zaria, duk ƙasa da'afin. Bayan ƙasa sannan kuma ne ya koma mani, wanda ba dama ka shigo masallacin nan da mani a jikinka don rauninsa. Bayan wannan ya koma jini, wanda jinin nan ya wuce naira 1 irin namu da muka sani naira kaurinsa, ba dama kai sallah da shi sai ka wanke tufa. Da'afin, Allah maɗaukin sarki ya ce huwa allazi khalaqakum min da'afin, sai da aka sanya ni kira. Allah Maɗaukakin sarki shi ya halicce ku daga rauni. Summa ba'da da'afin quwwatan, bayan kuma rauni ya sanya muku ƙarfi. Kuna ta ɗan ƙanana, ba karatu ba ni, sai kuka girma. Bayan kun girma kun tafi an gama makaranta, to an sa muku ƙarfi, ana iya ɗaukar ka zuwa soja, ana iya ɗaukar ka zuwa immigration, zuwa aikin gyaran hali irin wannan da muke wurin, ana iya ɗaukar ka zuwa police, ana iya kowane iri, kowace ma'aikata. Bayan kenan an sake wata halittar ka. Wannan ina so mu lura, kila na dukan mu ba a gama halittar mu wallahi, amma za ku gani ba. Zala madaukin sarki huwa allazi khalaqakum min da'afin, shine wanda ya halicce ku daga rauni, summa ja'ala min ba'di da'afin, bayan shi wannan raunin sai Allah madaukin sarki ya ce quwwatan, ya sanya muku ƙarfi kamar yadda na bayani. Summa ja'ala min ba'di quwwatin, shi ma Lokacin yana da cikin ɗaya su ake sawa suna gudu suna tirenin. Yau ga baba, in an ce sai ya je anguwa Ma'azu da gudu ya dawo, zai zama shugaban masu gyaran hali, ba zai yi ba saboda mai rauni. Sai Allah madaukin sarki ya ce to bayan ƙarfin me zai faru da afan? Sai Allah madaukin sarki ya ce sai kuma ya sake mai da kumi masu rauni wa shaiban, ya sanya hurhura kamar irin tawa, kamar irin taka. Mun ga wannan hurhura ta an gama, ta kama an gama. Amma ku diba yanzu masu hurhuran nan, wasu daga ciki su ne mafi sharri, ba su da tunani, su ne mafi sharri ke damun al'umma. Wasu kuma su ne mafi alkhairi. Sai Allah bayan ya halicce mu da rauni, sai ya halicce mu da ƙarfi, sai sake ya halicce mu da mi da kuma da afin rauni wa shaiban da hurhura. Sai ce ya kalu kuma ya sha'u, yana halitta abin da ya so. Wata rana da an kai wani lokaci sai ranka da diabetes, wata rana ba ido, wata rana ba kunnuwa, wata rana gurgu, wata rana sai an cire kawa da aban. Wata rana magananka ake so, wata rana ba a son magananka. Wallahi yana faru. Dukkan munan da kuka gani ba a gama halittar mu ba, duk yadda ka gani mu ai tana iya tafiya. Akwai ranar da wata halitta za ta zo, wallahi ba za ka iya tafiya. Akwai sanda haƙora za su zube, ba za ka iya cin nama ba, wata halitta ce sabuwa. Akwai ranar da hancinka za ka wayi gari ba ka jin ƙanshi, wata halitta ce sabuwa. To duk ba shi ne abin ban tsoron ba. Zala madaukin sarki ya ce wa huwa al-alimul qadir, kuma Allah mai iko, alimun masani ne, qadirun kuma mai iko ne duk abin da na zana. Kuma cikin mu nan kowa ya san akwai ma ko ɗigo ban fara ba a yanda ake caccanza. Allah ba Chief Imam Malam Musa ya yi shi ba lafiya. Yana karatu, yana karantar da ɗalibai, ko sati ba ba yi ba. Wata halittar ta zo, hawan jini, Malam Musa Chief Imam na. Wata halittar ta zo, kwana nawa bai iya magana. To bari ku ji inda ni kaina yake bani. Allah madaukin sarki ya ce wa yawma taqumu sa'atu, ranar da kiyama za ta tsayu, ma'ana za a tashi daga barzakh, ba daga an mutu ba. Yuqsimul mujrimuna, masu laifi za su dinga mi. Kun ga aka ce yuqsimul mujrim, ba an ce yuqsimul kafiruna ba. Kun ga da musulmi da wanda ba musulmi ba, wannan ama ta taɓa. Yuqsimul mujrimuna, masu laifi za su dinga rantsuwa, ma labisu ghaira sa'a. Wallahi ba mu zauna duniya ba da nan kun barzakh, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba mu zauna ba fiye da awa ɗaya, kuma wallahi ƙarya ne. Kuma awan lahira ce fa zai ce wallahi tallahi ba mu zauna duniya ba kawai awa ba mu ci awa ɗaya ba, shi yasa kawai ba mu ba wani abin da mu samu time ba. A ce ƙarya kuke, amma ko wanda zai gaya mu. Kazalika kanu yufaku. Allah ɗauke sarki ya ce haka ake karkatar da wanda baya so ya bi Allah da manzonsa. Duk wani aiki da kake sai Allah ya sanya ma matsala a cikinsa. To amma bari ku ji wani fa'ida. Allah maɗaukin sarki ya ce wa qala allazina utul ilma wal iman, sai waɗanda Allah ya ba su ilimi da imani, ba karatu ba. Mai karatu daban, mai ilimi daban. Duk wanda ya karatu malam ne, amma wa ake kira mai ilimi? Mai aiki da shi. Ta ya za a yi ka gano? Sai ka je suratul Qasas.
Ɗin Fir'auna, dukkansu suna ji da Attaura a kwakwalwarsu. Amma lokacin da biyar Fir'auna Ƙaruna ta kai, ya cika ranar da ya cika ɗan iska na ƙarshe, fakaraja ala qaumihi fi zinati, sai ya fito da kawarsa a cikin al'ummarsa. Wa qala allazina yuriduna al-hayata ad-dunya, sai waɗanda suke neman rayuwar duniya suka ce ya laita lana mislu ma utita Qarun, ya kai can mu da an ba mu abin da aka baiwa Karuna. Kamar kai ne yanzu kaga sanatu da kwakwan ɗin shi yana mai sha'awarsa, in dai ba Allah yake yi ba. Ko kaga gwamna da me sha'awa, kayan kuɗin shi ne abun sha'awa, bai yi ƙoƙari a ya fitar da talakawa halin da suke ba, menene abun sha'awarsa? To me zai faru? Sai wa qala allazina utul ilma, sai waɗanda Allah ya ba su ilimi ba karatu ba suka ce wailakum, wallahi kai can sawabullahi, ladar Allah, khairun, ita ce mafi alkhairi, liman amana, ga wanda ya imani da Allah, wa amila salihan, ya aiki kyakkyawa, wa la yulqaha illa sabirin, ba mai haɗuwa da ita sai masu haƙuri. Sai waɗanda Allah ya ba su imani, ya ba su ilimi da imani, su ce laqad labistu fi kitabillahi ila yawmil ba'th, mun kan mun zauna a cikin littafin Allah har zuwa ranar tashin alkiyama. Wallahi sai na haɗu da wannan, sai ka haɗu da ita. Kuma wallahi ka je kai abin da ba Qur'ani, ka je yanzu ka tashi kai aikin da ba Qur'ani ba, je ka rubuta, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ka haɗu da wannan aya. Ba ta daga cikin manansa min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha. Wallahi la shayta fiha, ba komai a cikin ta. Don haka za su ce wa qala allazina utul ilma wal iman, waɗanda Allah ya ba su ilimi da kuma imani, laqad haqiqa labistum, muka mun zauna, fi kitabillahi, a cikin littafin Allah shine alqur'ani, ila yawmul ba'th, har ranar tashin alkiyama. Sai su ce wa hadha fa hadha yawmul ba'th, wannan shine ranar tashin alkiyama. Walakinnakum, sai dai ku, antum kuntum, kun kasance, la ta'lamuna, ba ku sani. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ba da ga mutane guda uku za su shiga aljanna kafin a yi masu hisabi. Ina so in kira na farko shine shugaba adil, na biyu bawan Allah da ya mai da masallaci, ya mai da makaranta, ya mai da ofis ɗinsa, duk inda ya tashi na sallah sallah. Ina fata a fahimci wannan aya. Su waɗanda suke laifi za su ce ba su zauna duniya ba face mi awa ɗaya. Waɗanda suke masu imani da ilimi, ilimi da imani, za su ce wallahi mun zauna fi kitabillahi, a cikin littafin Allah, ila yawmul ba'si, zuwa ranar wannan alkiyama. Shi yasa idan tashi ya zo, ana rufe da ana rufe ka, ana tada mu, tambaya uku ce mu musu. Man rabbuka, waye Ubangijinka? Rabbi Allahu alladhi khalaqani, Allah shi wanda ya halice ni. Sai a ce wa ma nabiyuka, waye annabinka? Sai ka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa ma amaluka, me aikin ka? Kai kaɗan wallahi ka ce gyaran hali, kai kaɗan ka ce soja, sai ka ce amalu bil Qur'an. In ko ba haka ba, sai ka zauna irin waɗancan da za a yi musu tambaya. Man rabbuka? Ha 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 ha. Wa ma nabiyuka? Ha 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 ha. Yanzu da an tambaye ka kai kuma yanzu, tunda ba cikin littafin Allah kake ba, me ya aikin ka? In siyasa kake, ka faɗi batu. Me ya aikin ka? Abinda kake ofis, wallahi tallahi na cin hanci nan shi za ka dinga faɗa wallahi. Sai Allah madaukin sarki ya ce fa hada yau, ya ce sai ya ce fa yawma izin, wannan yini, la yanfa'u alladhina zalamu, baya amfana ga waɗanda suka zalunci kawunan. Kai addu'a Allah ya kawo maka buɗi, ki yi addu'a Allah ya kawo maki buɗi. Sai Allah madaukakin sarki ya ce fa yawma izin, wannan yini, la yanfa'u alladhina zalamu, baya amfana da waɗanda suka zalunci kansu, suka dinga cin hanci ko kasuwanci, suka dinga cin riba. Ma'azratuhum, wato duk wani uzuri da za su kawo, Wala hum yusta'tabu, kuma ba a jinkirta masu. Wallahi, wallahi, in ka gana jinkiri ana bi abubuwa, wallahi ba a je lahira ba. Sai Allah madaukin sarki ya ce wa laqad darabna lin-nas, haƙiƙa mun buga mun doka a mutane, fi hadha alqur'ani, a cikin wannan alqur'ani, min kulli masalin, ga kowane irin misali, walakin ji'nahum bi ayatina, lalle mun ji'nahum bi ayatin, mun zo masu da ayoyi, la yaqulanna alladhina kafaru, sai waɗanda suka kafirta me suke cewa? In antum illa mubtilun. Malaman nan bai ba komai suke ba, barna ce su ma yanzu kariba yadda suke. Kai ka san ka haɗa kanka da malami. Na rantse da Allah, duk aikin da malami ke yi mummuna kace za ka yi, za ka wallahi wallahi za ka kwashi kanka inda ba za ka san. Saboda shi malami dare guda ne, wallahi da asma'ul husna, ya san sunayen Allah. Innama yakhsha Allahu min ibadihi al-ulama'u. Masu jin tsoron Allah a cikin duniya su ne malamai. Al-ulama warasatul anbiya. Malami ya san dare guda ya zo ya kuka, ya san ayoyin da zai karanta, Allah ya karɓi bakuncin shi. Ni fa ko kai fa da ba malami ba. To sai Allah madaukin sarki ya ce kazalika yad'u Allah, haka dai kaman wancan duk bayanin da muka yi, Allah ke rufewa ala qulubil ladina la ya'lamu, akan zukatan waɗanda ba su sani ba. Allah ka raba mu da jahilci. Sai Allah madaukin sarki ya ce manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fasbir, kai haƙuri, inna wa'adallahi haqqun, duk abin da kake gaya musu wallahi sai ya gaskiya ne. Wala yastahibannaka alladhina la yuqinu, kuma kada wanda bai da yaƙini ya zo ya tursasa ka, ya sa ka ji tsoro. Kar ka ji tsoron kowa, ka ji tsoron Allah. Mun kai daidai mun kai ƙarshe aya, ashe an ƙara mana minti 3. Allah ya saka da alkhairi. So Allah ya taimake mu. A nan za mu tsaya kuma na kai ƙarshe. Waɗanda suke ba su da mi, ba su da yaƙini. So an yi magana wani bawan Allah wanda ake kira mai barkata family ko shi ya zo ya barkato muna bato za a iya barkata, kuma ana samun barkato wannan abubuwa na alkhairi. Ga shi na yanzu haske, Allah ya sanya albarka. Mu sanya a cikin addu'a a Allah maɗaukin sarki. Akwai bayan Allah waɗanda suka fara taimakawa, to Allah maɗaukakin sarki muke roƙo, Allah ya saka mana da alkhairi, Allah ya saka mana da alkhairi. Ba za mu manta ba da shi na zafa caccanji, ya yi ƙoƙari, shi ne mu'assasi, kuma ɗansa akwai wanda ya gaje shi, shi ma ya ba da gudunmuwa ƙwarai da gaske. Kuma bayan Allah kun ba da gudunmuwa, ku sani har wanda ke zuwa ma masallacin nan ya sallah yana da tashi kamishi. Don haka Allah ya saka mu da alkhairi. Duk abin da ke damu mu a ƙasar nan, muna tawassuli da wannan katon batur da aka kawo wannan masallaci. Allah, muna tawassuli da shi. Allah, Allah ka yaye mana duk abin da muke nema na alkhairi, Allah ka ƙara mana. Su Malam Musa Tibiri Imam da duk wanda ke hidima kuma suka tsara amana irin wannan, su Malam Abubakar sakatare, dukkan ku Allah ya muku sakamako da alkhairi. Mu da ake gayyato mu ma mu bar harakokin mu mu zo, dukkan mu Allah ya mana sakamako da alkhairi. Mu yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Ya Allah, ka san bukatunmu na alkhairi dukan mu, muna roƙon Allah ka taimake mu. Kuma akwai wani bawan Allah da ya rufa ma wani asiri, shi ma ina roƙon Allah, Allah ya rufa mashi asiri, Allah ya taimake shi yadda ya taimake mu, Allah ka taimaka mashi. Akwai bayan Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا إلهنا وإله كل شيء، إله واحد، لا إله إلا أنت، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت أمرتنا بدعائي وأنت وعدتنا بإجابة، ربنا أجب دعاءنا كما وعدتنا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب